Turƙashi, za a iya cewa dai tun bayan da wato aka wato sauke takunkumi da aka kafa wa jamhuriyar Nijar, abubuwa da dama dai na ci gaba da wato bayyana, duba da yadda za a iya cewa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yanzu haka da ya gargaɗi 'yan ƙungiyar ƙwadago masu ƙoƙarin ci gaba da zanga-zanga ko kuma zanga-zanga da suka gudanar ta tsadar rayuwa, wanda hakan ya fusata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai shugaban Najeriya, wanda ya zuwa yanzu za a iya cewa dai ya gargaɗe su da kuma cewa bai kamata a ce a cikin watanninsa 9 kacal ba sun fara gudanar da zanga-zanga, inda ma ya saki wata magana wadda za a iya cewa tamkar dai shagube yake yi ma 'yan ƙungiyar ta ƙwadago, inda ya ce idan har siyasa za su shiga su shirya shekarar 2027 domin dai su zo su kara shi da shi. Wasu na kallon cewa dai kalaman na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ka iya janyo masa tarnaƙi a kamfen ɗinsa na shekarar 2027, duba da yadda gwamnatoci da dama suna bugawa kuma suna barin ƙungiyar ta ƙwadago. Da dama daga cikin gwamnoni dai na ci gaba da wato kallon cewa ƙungiyar ta ƙwadago da ma sauran shugabannin da aka gudanar a Najeriya na ci gaba da lallaba ƙungiyar ta ƙwadago da kuma wato ƙoƙarin zaunawa da su da yin sulhu da su. Sai dai ana ganin kalaman na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tamkar fasata ya kan waccan zanga-zanga da aka ce kar su yi kuma suka yi ta. Yanzu dai za a iya cewa jamhuriyar Nijar ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi dangane da makomar shugaba Muhammad Bazoum, wanda yanzu haka ke tsare hannun wato General Tchiani da kuma sauran rundunar sojin ta ƙasar. Tun bayan dai zare wannan takunkumi ake buƙatar ganin. Wannan dai za a iya cewa al'amari ne da al'umma da dama ke kallon cewa wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dai ya zuwa yanzu alaƙarsa da Nijar za a iya cewa ta dawo daidai, sai dai kuma har ya zuwa yanzu a tamkar dai wato cire takunkumin da aka yi bai wani tasiri ba, musamman ma a yankunan Najeriya da ya shafi jihohin arewaci.